'Yar Shugaba, babi na 23.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai martaba Ibrahim ya farka. Cikin muryar marar lafiya Daddy ya ce, "Ina baffa na suke? Ko ba su na gani ba ɗazun?" Cikin rashin fahimta Abba ya ce, "Su wa kake magana a kai?" Murmushi Daddy ya yi, ya kalli mai martaba ya ce, "Ku kira min Aryan domin ya kawo min innata da baffana da kuma ƙanwata Aishatu. Ku ce masa su taho tare da ɗan uwana Aliyu." Cike da mamaki mai martaba ya kalli Abba ya ce, "In na fahimci Ibrahim yana magana akan baƙin da Aryan ya shigo da su ne jiya. Allahu Akbar, Allah mai iko. Ka ji wani abin al'ajabi. Ban taɓa tunanin Ibrahim zai dawo hayyacinsa ba. Kusan shekaru sama da 30 kenan." Abba murna da farin ciki ya hana shi magana. Hamdala da tasbihi yake yi wa Allah. Wayansa ya ciro ya kira Ahmad ya ce, "Ahmad, maza ka je gidan su Aryan, ka taho da su gaba ɗayansu ka kai su gida. Ga mu nan likita zai ba mu sallama za mu koma gida." Yaya Ahmad zai yi magana ya ce, "Ahmad, yanzu ba lokacin bayani ba ne ba. Maza ka tafi ka aiwatar da abin da na sa ka." Dr. Jabir ya yi dariya ya ce, "Wato yallaɓai, ka san sallama zan baku." Cike da farin ciki Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa, me za mu jira? Ba mu sallama da sauran magungunan su Naufal su taho da su. Mu ka ga tafiyar mu." Sai ya tallabo Daddy ya ce, "Ɗan uwana, sauko ka ga mu wuce gida. Ka samu ka yi wanka ka ci abinci, ka rama sallolin da ake bin ka. Sai mu zauna family meeting. Yau ka gana da iyayenka." Cikin farin ciki Daddy ya sauko yana murmushi. Haka suka kai shi har mota suka tafi gida. Su Yaya Shirim suka amshi magungunan Daddy sannan suka wuce gida. Gidan ya harzuƙe da murnar dawowar su Daddy. Direct part ɗin President suka wuce, a can duk suka kimtsa suka ci abinci. Daddy ya rama sallolin magariba, isha'i da kuma sallan asubahi. Duk sun haɗu a falon Abba suna zaune. Sai ya jiki suke masa. Ummi sai murnar miji ya farka take. Mina kuwa baki har kunne da su Basma. Falo ya cika su da iyalansu suna ta hira da barkwanci cikin nishaɗi da farin ciki. Sallaman su Yaya Aryan ne ya katse hirar nasu. Yaya Ahmad da su Umma suna biye a baya. Wuri aka ba su suka zauna. Daddy ne ya miƙe ya isa inda su Malam suke zaune. Ya durƙusa ya haɗa hannuwansa biyu. Baffa ido ya zaro ya shiga murza idonsa. Lalle wannan Ibrahima Khalil ne. Anya ko dai gizo yake gani? Kallon Inna yayi ya ci gaba da cewa, "Wai Amina, kina ganin abin da nake gani kuwa? Wannan kamar Ibrahim ɗinmu ne. Kamannin fuskansu ɗaya. Sai dai shi mun masa sanin lokacin da yake ƙarami ne." Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa Malam, ni ma abin da na gani kenan." Falon yayi tsit suna kallon su. Daddy ya ce cikin kuka, "Inna, Baffa, Ibrahim ɗinku ne, ku daina tantama. Ina Yaya Aliyu, ina Aisha ƙanwata?" Ai gaba ɗaya falon sai tsoro ya shige su. Kaka Ma'u ta taso ta dafa kafaɗan Daddy ta kalli Abba ta ce, "Muktar, ko dai faɗuwan da Ibrahim ya yi ya samu matsala a kansa ne?" Murmushi Abba ya yi ya ce, "Lafiyansa ƙalau, Allah ya dawo masa da hankalinsa ne. Kuma wa'innan kakannin su Aryan ne, kuma su ne iyayensa. Ganin su da ya yi jiya ne ya haifar masa da faɗuwa, har ya yi dogon suma. Hakan ne ya yi sanadin dawowar tunaninsa na tun lokacin da yana ƙarami da Alhaji mu ya buge shi ya rasa tunanin shi." Gaba ɗaya falon sun girgiza da zancen Abba, amma banda Abba mai martaba sai Hajiya Kaka. Su ne kaɗai suka san wannan abun. Saura duk sun ɗauki Daddy ɗan uwansu ne na jini. Falon ya cika da kabbara tare da yi wa Allah tasbihi. Malam da Inna kuka suka sanya. Umma ma haka, su Ammi ne suka taso suka shiga ba su baki. Aryan mamaki ya cika shi, ya shiga zancen zuci. Dama ashe Daddy baban su Mina shine yayan Umma wanda ya ɓata tun yana ƙarami. Ta sha gaya musu, wani lokacin har kuka take yi suna lallashinta. Khadija ce ta taso ta faɗa jikin Daddy ta shiga kuka sosai. Cikin kuka ta ce, "Daddy, dama kai abbanmu ne ba mu sani ba. Abbanmu ya rasu shekara kusan 7 da suka wuce." Ƙanƙame ta yayi a jikinsa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa, wannan 'ya'yan Aliyu ne ashe? Yaya Aliyu ya rasu? Ina matarsa take?" Malam ya share hawayensa ya nuna masa Umma ya ce, "Haɗin zumunci muka yi musu da ƙanwarka Aisha. Wancan yaron Aryan shine babban ɗansu. Sai Khadija ga ta nan ita ce ƙarama. Aliyu ya rasu da kewarka sosai. Wani lokacin da girmansa ma kuka yake yi yana jimamin rashinka. Kullum zancenka yake Ko ka mutu ko kana raye, ba mu taɓa tsammanin za mu sake haɗuwa da kai ba. Sai ya ƙarasa maganar yana fidda ƙwalla. Da sauri Dadi ya janye Dija daga jikinsa ya isa wurin Umma. Kama hannunta yayi ya kai ta tsakiyar falon ya ce, "Kun ga ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Na tafi na bar su tsawon shekaru, yanzu gashi Allah ya haɗa mu. Abin mamaki da ikon Allah, ashe ita ce mahaifiyar su Aryan, ba mu taɓa haɗuwa ba." Ya waigo ya kalle ta ya ce, "Aisha, ke ce haka? Ashe Yaya Aliyu ya rasu?" Kuka Umma ta sanya, saboda nan take zafin mutuwar mijinta ya taso mata. Dadi ya maida ta mazauninta. Abba ne ya miƙe ya kama hannun Dadi ya ce, "Baka rasa Aliyu ba, tunda gani a tare da kai. Zo ka zauna ka kwantar da hankalinka. Wannan kukan da kuke yi ya isa haka. Farin ciki ya kamata mu yi da gode wa Allah bisa wannan al'amari." Dadi bai ma Abba musu ba, ya bi shi suka zauna. Falon ya yi shiru sai shashsheƙan kukan Dija ke tashi da Umma. Su Basma ma kukan suke don jin wannan baƙon al'amari. Su Yaya Ahmad tsoron Allah ya hana su magana. Yaya Aryan kuwa sai ajiyan zuciya yake yi. Idanuwansa sun yi ja, hawaye yana bin kuncin shi. Mai martaba ya yi sallama, duk suka amsa. Ya ci gaba da cewa, "Godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya yi mu mabambantan jinsi. Mun gode wa Allah da ya yo mu a cikin musulmi. Wannan al'amari da ya faru, babu abin da za mu yi sai yi wa Allah godiya. A yau Allah ya sada Alhaji Ibrahim da iyayensa." Abba ya amsa da ƙwarai kuwa. "Umma na, yau ina so ki bada labarin yadda aka yi kuka tsinci Ibrahim ke da Abba na lokacin ina ƙasar waje karatu." Kaka Ma'u ta share ƙwallon da ya zubo mata. Nan ta shiga basu labarin inda abin ya faru tun daga farko har ƙarshe. Kukan su Mina ne ya ƙaru a falon. Malam ya nisa ya ce, "Lokacin da Amina ta aiki Khalil kasuwa, har yamma bai dawo ba." Daga nan ya ci gaba da basu labarin yaransa gaba ɗaya bayan ba Khalil. Umma ta ɗaura ita ma da irin rayuwar da suka yi da abban su Aryan har zuwa haɗuwarsu da Basma da irin taimakon da ta yi musu har auren su Dija da Ahmad. Babu abin da ta rage, hatta soyayyan Basma da Aryan ta ba da labari. Tana gama labarin ta ci gaba da kuka. Falon ne ya yi shiru na tsayin minti. Umma ta taso wa Basma da mikin rabuwa da Aryan. Ta miƙe ta isa wurin Umma, ta ɗaura kanta bisa cinyarta, ta ci gaba da kuka mai kashe zuciya. Abba ya ce, "Alhamdulillah, Basma ke ce silan komai. Sanadinki gashi dangi mun haɗu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya." Duk suka amsa da amin. Abba ya gabatar da duk familinsa, sai suka sanya wa zuri'a albarka. Nan dai suka ci gaba da hira. Yara suka fita zuwa farfajiyan gidan, suka baje kololinsu a can. Aryan dai yana tare da Ahmad suna hira. Su kuma su Yaya Naufal ɓangaren hiransu daban da su Yaya Shirin. Matan kuma duk suna tare, har da Safina yanzu ta zama 'yar gida. Da yamma Mai Martaba da Abba, Dadi da Malam duk suna hira gaba ɗaya. Mai Martaba ya kalli Abba ya ce, "Alhaji Muktar, ni fa na ga iri, ina so in za a bani." Abba ya kalle shi cikin rashin fahimta ya ce, "Ban fahimce ka ba." Mai Martaba ya yi murmushi ya ce, "Ƙanwar Ibrahim nake bara ko za ku bani aurenta." Cike da farin ciki Dadi ya kalli Abba ya ce, "Ka san me yake nufi kuwa? Aishatu mahaifiyar su Aryan yake magana fa." Abba ya ce, "Alhamdulillahi, abu ya yi kyau. Ai ga malam nan a kusa, sai mu yi magana." Cikin kawaici na manya malam ya ce, "Wannan ai maganar ku ne. Aishatu ƙanwar ku ce, ku za ku yanke hukunci. Ni nawa sai dai na sa albarka." Farin ciki ne ya rufe su da jin kalaman malam. Nan suka yanke hukuncin, hatta sadaki suka yanke. Suka sanya rana mako mai zuwa in an sako sallan Juma'a masallaci. Abba ya ce, "Zuwa gobe insha Allahu in Allah ya kai mu, sai mu kira ta mu tattauna da ita don ta sani. Na san ba za ta ƙi amincewa ba." Masu sauraro, ku yi haƙuri, muryar 'yarku tana fitowa. Duk yanda na gudu sai ta bi ni ta yi wannan maganar nata. Haka duk suka haɗu suka ci abincin safe. Da yake su Umma sun kwana gidan President. Bayan sun kammala, Abba ya kira Umma yana so su yi magana. Ba musu Umma ta bi bayansa suka zauna a falonsa na sama. Umma na ƙasa gefe, Abba na zaune bisa kujera. Dadi ne ya shigo shi ma ya zauna. Ta kuma gaishe su. Abba ya nisa ya ce, "Wata magana ce zan sanar miki. Ban sani ba ko zai miki daɗi. Mun yanke shawara ba tare da sanin ki ba.
Mai martaba ya zo mana da wata magana akan yana son ya aure ki. Da sauri Umma ta ɗago kai tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Ni kuma?" Dadi yayi dariya ya ce, "Meye abun firgita? Ke ɗin fa, kuma mun amince har ya ba da sadaki. Mun yanke Juma'a mai zuwa za mu ɗaura auren ku bayan an sako sallan Juma'a." Sunkuyar da kai ta yi cike da jimami da jin kunya ta ce, "Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Abba da Dadi suka haɗa ido tare da sakar ma juna murmushi suka ce, "Amin." Abba ya ce, "Tunda kin amince, mun gode, Allah ya miki albarka, za ki iya tafiya." Miƙewa ta yi jiki a sanyaye ta musu godiya ta fito. Da misalin ƙarfe 2 na rana, Dadi suka shirya tafiya. Ya ce lallai da su Malam zai tafi. Haka suka shirya har da su Umma da su Aryan. Duk suka tafi Kaduna. Dija banda ita da Mina saboda suna jego. Har da kuka lokacin da za su tafi suka yi. Lima ta bi mijinta Yaya Jamal. Kaka Ma'uma ta bi su don ta samu ƙawa Inna. Ta ce ba za ta zauna Abuja ba. Mai martaba ma ya tafi da iyalinsa domin yin shirye-shiryen bikinsu da Umma. Yaya Shirem ma ya tafi da Safina Kano. Gidan kowa ya watse sai su Ammi da yaransu. Washe gari Abba ya wuce Germany domin halartar wani taro a ƙasar. Basma ta koma fat ɗin Ammi. Hankalin kowa yanzu a kwance yake. Yaya Ahmad ya ci gaba da zuwa aikinsa. Yaya Naufal ma haka. Mina kuwa ana ta jego. Da daddare Yaya Ahmad yana zaune da Basma suna cin abinci a plate ɗaya. Ya kalle ta ya ce, "Basma, wannan irin santi haka? Ashe Dija na ta iya girki sosai." Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi Yaya Ahmad ta iya sosai. Kuma ka san haka Umma ta iya girki fa. Fried rice ɗin nan ya min daɗi. Yau zan cika cikina sosai. Ki dai ci a hankali, kar ki ci ki kasa tashi da yin numfashi. Kin san an ce ana so ka sa ciki kashi uku ne. Kashi na farko na abinci, kashi na biyu na ruwa, kashi na uku kuma na numfashi." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne kuwa Yaya Ahmad. Ni ma wasa nake maka da na ce haka." Nan suka ci gaba da cin abinci har suka kammala. Yaya Ahmad ya ce, "Queen Basma." Da sauri ta ɗago ta kalle shi tana murmushi ta ce, "Ya aka yi ne yayana?" Ya ce, "Kawai na ji kiran sunanki ne. Ina so ki gaya min yaushe za ki koma gidan Shirem." A razana ta miƙe ta ce, "Komawa gidan Yaya Shirem kuma?" Ya ce, "Yes, mako guda aka baku. Ku sasanta kanku, kuma week ɗin ya kusa ƙarewa. Ina tunanin kun gama sasantawa ai." Hawaye ne ya sauka a kuncinta. Ta koma ta zauna bakin gadonta ta ce, "Yayana, wallahi bana son zama da shi. Amma in har abin da iyayenmu suke so kenan, zan koma in dai ransu zai yi musu daɗi." Yaya Ahmad ya nisa ya ce, "Zan yi wani abu a kai." Da sauri ta ɗago kai tana girgiza kai ta ce, "A'a Yaya Ahmad, kar ka yi komai a kai. Haka Allah ya tsara min rayuwata. Kuma ni yanzu bana son Yaya Aryan ma." Sai ta ƙarasa maganar tana kuka. Murmushi yayi ya ce, "Me Aryan ya miki da har zaki daina son sa lokaci ɗaya?" Cikin kuka ta bashi labarin abin da ya yi mata. Dariya Yaya Ahmad ya yi sosai ya ce, "Basma, har yanzu ke yarinya ce." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Dariya kake min ko?" Ta ƙarasa maganar cike da shagwaɓa. Toshe bakinsa yayi ya ce, "Na yi shiru. Na daina dariyan, yi haƙuri 'yar ƙanwata. Kin ga bari na je na kwanta, dare yayi. Da safe ki sa masu aiki su kawo mana tire ɗin abincin nan." "To Yaya Ahmad, Allah ya ba mu alkhairi." Ya amsa da amin ya wuce. Ranar Juma'a an ɗaura auren Sarki Abdallah da Aisha Umma bisa sadaki 50,000. Sun dawo gida an yi walima da ciye-ciye. Kowa ka gan shi yana cikin farin ciki. Hajiya Sa'a ta ƙi zuwa saboda baƙin kishi. Hajiya Murja kuwa da ita aka zo Abuja don shagalin biki. Gidan Umma cike yake da 'yan uwansa na Gombe. Ko da suka ji labarin ganin Dadi sun yi murna sosai. Washe gari Yaya Ahmad ya samu mai martaba a site ɗin da President ya ware masa. Ya zauna ya gaida shi ya ce, "Baffa, na zo wurinka ne mu yi wata magana." Mai martaba ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka Ahmad." Yaya Ahmad ya rusuna kansa ƙasa ya ce, "Abba, akan batun auren Basma da Shirem ne. A gaskiya Abba, Basma ba ta son zama da Shirem saboda tana da wanda take so. Tun farko Abba ya matsa mata akan sai ta auri Shirem. To ni ina neman alfarmar don Allah Baffa ka yi wani abu akai domin ita ma ta samu farin ciki a rayuwarta kamar yadda kowa yake rayuwar farin ciki. Na san Basma ba za ta taɓa cewa a raba auren nan ba saboda yin biyayya a gare ku. Amma kuma Baffa, wallahi tana cikin damuwa." Ya ƙarasa maganar cikin fuskan tausayi. Mai martaba ya jinjina lamarin ya ce, "Ai dama mun ce su je su sasanta kansu. Gashi mako guda ya cika.
Ka je, kar ka damu, zan yi wani abu a kai. Yaya Ahmad ya rusuna ya yi masa godiya kanan ya fita. A ranar aka wuce da Umma Kano gidan Mai Martaba Sarki. Gaba ɗaya matan gidan suka tafi Kano, mazan ne kawai suka bari. Dadi ya koma Kaduna. President ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Umma ta samu tarba sosai wajen dangin su Ammi. An yi taro an watse, mutanen Kaduna sun koma. Ta samu tarba sosai wajen dangin su Ammi. An yi taro an watse, mutanen Kaduna sun koma. Na Abuja ma haka. Aryan dole ya dawo Abuja. Abba ya bashi wani fat da zai zauna saboda gidansu ba kowa a ciki sai masu gadi. Malam da Inna suna Kaduna. Umma kuma ta koma Kano. Aryan bai so dawowa gidan ba saboda ya san Basma tana nan. Mai Martaba ya haɗa dukkan iyalinsa ya gabatar musu da amaryarsa Umma. Sai kuma ya gabatar da matar Shirem, Safina. Hajiya Sa'a ƙiri-ƙiri ta nuna kishi sosai akan Umma. Mai Martaba ya ja mata kunne sosai da gargaɗi. Dole ta shiga taitayinta don ta san halinsa sarai. Shirem ya zauna a cikin gidansu na sarauta kusa da fat ɗin Yaya Adam. Ɗakin Safina yana kallon ɗakin Basma wanda ya daɗe a kulle, bata taɓa zama a ciki ba. Shirem kullum yana sanyawa a gyara ɗakin Basma tamkar tana zama a ciki tsaf yake. Bayan sati 2 komai yana tafiya yanda ya kamata. Umma ta soma sabawa da zaman gidan sarauta. Suna shiri sosai da Hajiya Murja. Mami ganin ba sarki sai Allah dole ta sako suka haɗa kai suna zaman lafiya. Mai Martaba ya ji daɗi yanda suka haɗa kai. Mulki kuma yana tafiya yanda ya kamata. Da daddare Mai Martaba ya kira Yaya Shirem domin su yi magana. Mai Martaba ya ce, na kira ka ne akan maganar Basma. Wai shin kun daidaita kuwa? Dan yanzu ana neman wata guda kenan da na ce na baku sati ɗaya. Sunkuyar da kai yayi ƙasa ya soma sosa ƙeya. Ya ce cikin inda-inda, Am Baffa, muna kan daidaitawa. Dan ina waya da ita. Cikin nuna ko in kula Baffa ya ce, kira ta yanzu a wayanka in ji. Ka kuma sanya min a handsfree. Gaban Shirem ya buga dam. Cikin tsoro ya ce, Baffa, a ƙara bani lokaci yanda za mu samu damar fahimtar juna. Wani kallo Baffa ya yi masa sai da cikinsa ya kaɗa. Cikin ɗaura fuska ya ce, na ce ka kira min ita. Jikinsa ya ɗauki rawa ya ciro wayar ya danna lambarta. Kiran farko ta ƙi ɗauka har ya katse. A can kuwa Basma tana kallon kiransa ta ƙi ɗauka. Ya sake kira, cike da masifa ta ɗaga. Ko sallama babu ta ce, wai Yaya Shirem, me damuwanka da ni ne? Dan Allah ka rabu da ni, ka fita rayuwata. Ba za ka taɓa samun yanda kake so ba, don ka san ba na son ka. Abu ɗaya zai sa na koma ɗakinka shine in su Abba sun nuna suna son hakan, don ba zan taɓa bijirewa buƙatunsu ba. Sai ta fara kuka. Jikin Yaya Shirem ya yi matuƙar sanyi. Bai iya furta mata komai ba ya kashe wayar. Mai Martaba ya yi ajiyan zuciya ya ce, Shirem, ka ɓata rawanka da tsalle. Da ka riƙe ta tun farko da amana, da tuni ta manta da ƙiyayyar ba ta son ka. Don haka yanzu ga wannan farar takardar da biro. In har na isa da kai, kuma ni ɗan uba ne a gare ka, to ka rubuta mata saki ɗaya a ciki. Idan da rabon za ku zauna kafin ta fita idda, in ta sako sai ka maida ta. A razane Shirem ya kalli mahaifin shi cikin kiɗima ya ce, don Allah Baffa, kar ka min haka. Wallahi ina son ta. Zan shiga mawuyacin hali in na rasa ta. Please Baffa, ka tausaya min. Sai ya soma zub da hawaye. Baffa ya tausaya masa, amma sai ya danna damuwarsa ya ce cikin natsuwa, Shirem, na riga na gama magana. Yana da kyau ita ma Basma ta yi rayuwar farin ciki, kamar yadda da farko ka je ka auri wanda kake so ba da sani na ba. Don haka ita ma a bata dama ta auri wanda take so. Shirem yana kuka ya ɗauki fefa da biro ya rubuta kamar haka: Basma, na sake ki saki ɗaya, ba don bana son ki ba, sai don ki auri cikin burinki. In dai hakan zai sa ki farin ciki. Ina son ki Basma, son da babu adadi, da kuma shi zan mutu a raina. Yana gama rubutawa ya miƙe ya fita daga falon yana kuka. Baffa yana kiran shi amma ina, yayi gaba cike da tashin hankali. Fat ɗinsa ya wuce ya shiga a birkice. Safina na ganin shi haka ta isa inda ya zauna ta shiga tambayarsa. Kuka yake wiwi yana dafe da kansa. Cikin kuka ya ce, Baffa ya sa na saki Basma saki ɗaya. Salati ta saki a fili. A zuciyarta kuma ta ɗan ji daɗi. Wani ɓangare kuma bata ji daɗin hakan ba. Lallashinsa ta shiga yi, da ƙyar ta samu yayi shiru. Mai Martaba ya ɗaga waya ya kira Dadi suka gaisa ya ce, dalilin kiranka shine Shirem ya saki Basma saki ɗaya. Ga takardan a gabana. Don haka ka kira Muktar ka gaya mishi, domin wallahi kunyarsa nake ji. Salati Dadi ya saki ya ce, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare su duka. Nan suka yi sallama suka aje kan waya. Dadi ya sanar da Abba. Abba bai ji daɗin sakin ba. Ya so a lallaɓa su su shirya su ci gaba da zaman su. Addu'a ya musu da fatan alkhairi. Abba ya tara iyalansa a falonsa. Ya sanar musu da sakin da Shirem ya yi wa Basma. Nan take farin ciki ya bayyana a zukatan su Yaya Ahmad. Ammi da Momi ma ba su yi ɓacin rai ba. Face suka sanya fatan alkhairi akan lamarin. Basma wani hawaye ya sauka kuncinta. A ranta tana jin ba daɗi da kuma farin ciki. Abin da ya sa ta farin ciki saboda ta rabu da Shirem kuma bai samu cikan burinsa a kanta ba. Na biyu kuma damuwa da ta shiga saboda Aryan ya daina son ta. A nata tunanin kenan. Gaba ɗaya dangi kowa ya san da mutuwar auren Basma. Yaya Aryan ko da ya ji labari murmushi kawai yayi. A ransa ya ce, dama na san zaki dawo gare ni, domin insha Allah Basma tawa ce ni kaɗai. Basma ta fara idda. Ko da dai Shirem bai kusance ta ba, amma babu wanda ya san hakan. Kullum tana gida sai dalili ke sa ta fita. Tunda Aryan ya dawo gidan ba su taɓa haɗuwa ba, saboda ya yi dukkan abin da zai yi don kar su haɗu. Yaya Shirem ya lalace ya yi baƙi saboda damuwa. Iyayensa sai da suka koma suna tausayinsa, hatta mai martaba sai da ya tausaya masa. Lallashinsa suke ta yi da yi masa addu'a. A hankali ya soma sabawa da halin da yake ciki, ya soma walwala. Safina na iya ƙoƙarinta wajen faranta masa rai. Hakan ya sa ya dangana wa Allah lamarinsa. Amma a ransa bai haƙura da ita ba. Gani yake kamar za ta kira shi su daidaita kansu kafin kwanakin cikar iddarta. Lokacin da iddarta ta cika, a sannan ne ya san ta yi masa nisa, sai ya soma ƙoƙarin cire ta a rayuwarsa. Bayan wata 3, Basma ta kammala idda, ta zama free, ba ta da nauyin kowa a kanta. Yaya Ahmad shine abokin hiranta da su Mina. Kullum suna haɗuwa a fat ɗin Momi ko Ammi su sha hirarsu. Wani lokacin su sanya waƙa, Basma ta sha rawa, ta tuna da rayuwarsu na da lokacin da take Queen Basma. Yau Basma ta tashi cikin nishaɗi. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ta isa wurin shaƙatawa na cikin gidansu da ke can baya. Ta zauna wurin furanni da bishiyoyi. System ɗinta ta kunna ta fara buga game. Ga lemu mai sanyi tana sha, sanyi na ratsa ta. Iskan wurin ya gauraye da ƙamshin turarenta, sai yana busawa da ƙamshi mai daɗi. Yaya Aryan haka nan yau ya ji yana son ya je gurin shaƙatawa. Don tunda ya zo gidan bai taɓa zuwa ba. Ya fito daga fat ɗin shi cikin shigan ƙananan kaya. Ga suman kansa ya yi luf-luf. Robali ya sa ya ɗaura gashin ta baya saboda sumar ta yi yawa bai aske ba. Wani ƙamshi yake fita a jikinsa mai daɗi. Ya yi matuƙar kyau. A hankali yake tafiya riƙe da goran Swan Water a gurin. Da farko bai lura da ita ba. Ya zo zai zauna a wani kujera da ke fuskantar na Basma nesa da juna. Ɗago kan da zai yi sai idonsu ya haɗu da na juna. Dama tun isowansa ƙamshin turarensa ya ziyarci Basma. Ta bi shi da kallo har ya zo ya zauna. Shi ne suka haɗa ido. Ya yatsuna fuska ya yi. Ta kau da kanta. Ta ci gaba da game ɗinta. Aryan ya zauna yana mai yin murmushi. Swan ya buɗe ya kurɓa ya maida murfin ya rufe. Wayansa ya ciro ya fara dannawa yana yi yana satan kallonta. Haka ita tunda ya zauna ta ji ta takura a wurin. Tana yi ta ɗago kai. Ai bata ankara ba. Ta ɗago kenan ya ɗago suka haɗa ido. Yaya Aryan ya sakar mata murmushi. Ɓata fuska ta yi ta murguɗa masa baki. Murmushi ya kuma yi. Rufe system ɗin ta yi ta miƙe a zuciye za ta bar wurin. Da sauri ya miƙe ya ce da ƙarfi yanda za ta ji shi, "My baby Basma." Cak ta tsaya ta kasa tafiya. Hakan ta ji jikinta ya mutu. A hankali ya isa bayanta ya tsaya ya ce, "My lovely, fushin me kike da ni?" Idonta ne ya kwaro ƙwalla, amma sai ta dake ta juyo cike da tsiwa ta ce, "Kai kuma waye? Ko za ka min bayani don ban waye ka ba?" Yaya Aryan ya ji ransa ya ɓaci, ya ce a ransa, wato yarinyar nan ko me ka yi mata sai ta rama. A fili kuma ya dake ya ce, "Uhum, na gane manufarki, kuma ban ga laifinki ba, tunda ni ne na fara miki haka. Amma ni a wancan lokacin akwai dalilin da ya sa na yi miki haka." Kallonsa ta yi ido cikin ido ta ce, "Wani irin dalili ne Yaya Aryan da za ka nuna baka san ni ba? Ai ko da akwai aure a kaina, ka san son kana raina. Abin da ma ya bani haushi da mamaki shine, ka san bana ƙasar nan, ana ta neman ina na je. Dawowa ta kenan, zuciyata ta kai ni gurin. Kai ne mutum na farko da na fara haɗuwa da shi kafin in isa gida. Maimakon ka yi murna da ganina, amma sai ka kware min, ka nuna baka san ni ba. Ai ko albarkacin sanayya ka nuna min, in ma ba za ka nuna min don soyayya ba." Ta ƙara maganar hawaye na zubo mata. Murmushi ya yi na rashin jin daɗin abin da ya yi mata.
Yanzu ya gane yayi kuskure. Haƙuri ya shiga bata da kalamai masu daɗi. Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Baka da kalaman da zaka gaya min har su yi tasiri a raina yanzu. Kamar yadda ka daina so na, ni ma na daina son ka." Juyawa ta yi za ta tafi. Wayar Yaya Aryan ya shiga ƙara. Yana dubawa ya ga Jidda ce. Da sauri ya ɗaga, ya ɗaga murya yanda Basma za ta ji abin da zai ce. Ya ce, "Hello Jidda, ya kike kwana biyu?" Ai Basma ta yi step 5 ba tare da ta juyo ba. A fusace. Da sauri ta ƙaraso ta fusge wayan ta kara a kunnenta. Ita kuma Jidda lokacin ta ce masa, "My Aryan, ka yada ni. Please ka so ni ko kaɗan ne. Ni ma na bar ƙasar Indiya na dawo Abuja. Ka gaya min inda za mu haɗu, akwai maganar da zan maka ne." Basma bata bari ta kai aya ba, ta daka mata tsawa ta ce, "Ke, ki kiyaye ni, ki fita hanyar mijina. Wallahi in ba haka ba sai na miki abin da baki taɓa tsammani ba. Yaya Aryan nawa ne ni kaɗai. Babu wata ƴa mace da ta isa ta shiga gonata." Bata jira me za ta ce ba sai ta kashe wayar. Yaya Aryan ɗaura fuska yayi cikin sigar wasa. Ita ma ta ɗaura fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Bana buƙatar sanin ko ita wace ce. Ga wayata, ka yi amfani da shi in kana buƙatar kiran su Umma. Dan ni ma ina da contact ɗin kowa har na su kaka malam. Wayanka kuma sai na ɗauki mataki a kanta sannan zan dawo maka da shi." Mamakin ta ne ya bayyana ƙarara a fuskansa. Bai yi tsammanin abin har zai kai haka ba. Cikin ɗaura fuska ya ce, "Malama, me kike nufi ne? Yanzu fa kika gama ce min baki so na. To meye ne dan wacce take so na ta kira ni? Ba wai ki bani, kawai ki bani wayata, ki riƙe taki. Dan ban yarda da wannan salon naki ba." Yatsuna fuska ta yi ta ce, "Yaya Aryan, wallahi ba zan baka wayan nan ba yanzu." Tana gama faɗa ta aje masa wayar ta a gefen wani kujera. "Gashi nan, in ka tashi tafiya sai ka ɗauka." Ta wuce fu cikin fushi kamar guguwa. Dariyan da yake dannewa ne ya ƙwace masa. Ya shiga dariya har da riƙe ciki. Basma ta ƙara ƙuluwa. Tafiya take ran tana suya. Kishi ya gama rufe mata ido. Hawaye yake fita a idonta tana sharewa. A ranta ta ce, "Wai wane irin so nake yi wa Yaya Aryan ne haka har da zan kasa controlling kaina?" Haka ta isa part ɗin Ammi. Sashin ta ta wuce ta kulle kanta. Kiran wani security ta yi a waya ta ce, "Zan turo maka wata namba yanzu, ka je ATM office a bincika min waye mai number, kuma da cikakken address ɗin mai number." Cikin girmamawa ya amsa da to. Sai ta kashe wayan. Ta jawo wayan Yaya Aryan ta ɗauki namban Jidda ta tura wa security ɗin. Yaya Aryan ya ɗauki wayan Basma cike da nishaɗi. Ji yayi duniyan yayi masa daɗi, saboda yanda ya gano babu abin da ya rage son sa a zuciyar Basma. Ammi na daga windon ɗakin ta da ke sama duk tana hangen abin da ya faru tsakanin Basma da Aryan. Bata jin abin da suke cewa, amma ta fahimci soyayya ta dawo. Murmushi ta yi ta ce a ranta, "Masoya Laila da Majnun, dole zan sanar da President domin a zo a yi bikin nan kowa ya huta, tunda Basma ta gama idda." Washe gari, Ammi suna hira da Momi tana gaya mata labarin su Basma. Momi dariya ta yi ta ce, "Ai ko wallahi wataran za ki ga abin da idonki zai kasa gani, in dai yaran nan ne." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Bari kawai, na je na rufe window ɗin ne fa shine na yi arba da su. So nake anjima na je na samu President na yi masa magana don a sanya bikin da wuri a yi a gama kowa ya huta." Momi ta ce, "Ai ko gwara dai ki gaya masa, don ni ba ruwana a ciki, kun fi kusa, don yaranki ne." Nan dai suka yi ta tattaunawa. Da yamma misalin ƙarfe 5 Basma ce ta fito cikin shirin fita. Yaya Ahmad da Yaya Aryan sun jero suna hira, da alama fita za su yi. Da sauri Yaya Ahmad ya ƙarasa wurin Basma. Aryan na biye da shi a baya ya ce, "Queen, sai ina haka kuma?" Murmushi ta yi ta ce, "Yaya Ahmad, Momi ta aike ni, zan je yanzu na dawo." Aryan ne ya kalle ta ya ce, "Ba ni wayata in ɗauki wani namba." Ta kalle shi a taƙaice ta ce, "Gaskiya ban gama abin da nake da shi ba. In na gama zan baka." "Ok, shikenan. Amma ba ke kaɗai za ki fita ba ko?" "Ni kaɗai zan fita, ko akwai matsala ne?" "Akwai, saboda ban yarda kina fita ke kaɗai ba. In dai kina son fita to lallai sai dai direba ya kai ki." Bata tanka masa ba. Ya miƙa hannunsa alaman ta bashi key ɗin mota. Tana turo baki ta miƙa masa. Direba ya ƙwala wa kira ya taho da sassarfa. Yaya Ahmad na kallon ikon Allah. Yaya Aryan ya miƙa ma direba key ya ce, "Ga ta nan, ka kai ta duk inda za ta je, kuma ka tabbatar magariba ta muku a gida." Jiki na rawa ya amsa da to, sannan suka wuce. Ahmad yana mata dariya ciki-ciki don abin nasu ya bashi dariya sosai.
Basma kamar yadda security ya samo mata address ɗin Jidda, haka ta yi ta yi ma direba kwatance har suka kai. Direba ya yi fakin, ta ce, "Ka jira ni a nan." Cikin natsuwa ta isa bakin gate ɗin gidan. Turawa ta yi ƙofar ya buɗe sai ta shiga. Mai gida na zaune akan kujera. Basma ta yi masa sannu sannan ta ce, "Don Allah ko nan ne gidan su Jidda?" Cikin sauri ya ce, "Ƙwarai nan ne." Bata daɗe da dawowa daga anguwa ba. Kuɗi Basma ta ciro a jakarta wanda bata san adadinsu ba ta bashi. Jikinsa na rawa ya amsa yana mata godiya da addu'a. Haka ta shiga cikin gidan hankalinta kwance ba tare.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.